Kuma mai tushe da ke garin Bini a yankin ƙaramar hukumar Maru a jihar Zamfara ta tabbatar wa BBC labarin kisan da ake zargin wani ɓangare na 'yan bindiga ya yi wani kasurgumin ɗan bindiga mai suna na Gala a lokacin wani rikici da ya ɓarke a tsakaninsu. Abdulsalam Ibrahim Ahmed ya tuntuɓi Manir Firagirke, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf kan harkokin tsaro a Najeriya, domin jin ƙarin bayani game da kisan da ake zargin an yi wa jagoran 'yan bindigar.
Hakika rikici ne ya faru tsakanin barayin daji, tsakanin Yalo Mai Bulle da kuma shi na Gala ɗin. Ranar 18 ga watan 6 ɗin nan shekara ta 2024, inda rikicin ba da na Gala aka fara yi shi ba. An fara ne tsakanin shi Kacalla Yalo Mai Bulle da kuma yaran Halilu Kacalla. To sai shi na Galan ya zo don ya ga su wane ne. To da ganin shi ya to shi wannan Yalo Mai Bullen yana tunanin kamar ya zo ya ɗauki fansa ne ko kuma ya shiga mu wancan ɓangaren. Kawai sai ya buɗe musu wuta, ya kashe shi na Galan da yaran shi guda huɗu. Bayan an yi wannan kuma sai rikici su yaran ɓangaren na Gala ɗin suka taso, irin Maman Togo da kuma su Zakiru, suna neman shi Yalo ɗin su kashe shi, don har sun je sun ƙona gidan shi a nan ƙauyen Bugatta a yankin Bini da ke ƙaramar hukumar Maru.
Shin wane ne wannan Nagala da ake zargin an halaka?
To shi na Gala ya shahara gurin satar dabbobi da garkuwa da mutane, don babu mai ƙarfin shi a wannan yankin. Bincike da aka yi na kwakwaf a kan shi, yana cikin mutanen da sojojin Najeriya suke neman shi ido buɗe, har sun ba da hotunan shi ma ko a kawo shi da rai ko kuma a mace. An haife shi 1984 a ƙauyen Buza da ke yankin Bini ɗin. Sannan asalin sunan shi Lawali Shaɗari, amma a daba ne ta wajen sata aka sa masa na Gala. Sannan bayan ya shiga wannan harkar ta'addancin shekara 10, ya zama ya shahara ƙwarai gurin hare-hare, inda ya kashe jami'an tsaro da dama. Sannan galibin hare-haren da ake kaiwa na ta'addanci ruwan Kanoma da ruwan Ɗorawa da cikin garin Maru da ke Kunkeku da Bingi da kuma yankin Bini ɗin da wani yanki na Gusau, duk shi ne ake zargi da kai waɗannan har-haren. Sannan yana da yara sama da 300, don ya yaya wasu ma sun zama kacalloli, kamar irin shi Yalo ɗin da ya kashe shi, ai yaron shi ne, amma shi ma yana cin gashin kanshi. Irin su Maman Togo shi ma kacalla ne, irin su Zakiru duk yaran shi ne. To kuma ya girma a cikin harkar nan, ya tara dukiya. Sannan a kaikaice idan ka kalla yadda yake yin abubuwa da yadda yake samun makamai, ya yi ƙarfi da gaske irin makaman da ya mallaka, shi yasa yake takura ma mutane. Bai ƙyale fararen hula ba, har jami'an tsaron ma yana iya kai musu hare-hare. Bai wuce sati 2 ba ana zargin ya zo shi ne ya kashe waɗannan jami'an wajen guda uku na soja a nan ƙauyen Tungar Haki da ke kusa da ƙauyen Gidan Ango, ƙaramar hukumar Bungudu. Sannan in ka ji galibin tara hanya da ake yi, hanyar da ta tashi daga Gusau zuwa Magami, kusan wannan hanyar shi ya kashe ta, shi ke garkuwa da mutane musamman 'yan kasuwa.
To me wannan kisa da aka yi wa shi Nagala ke nufi?
Za a iya cewa nasara ce ga al'umma musamman waɗanda suke wannan yankin, sannan nasara ce ga jami'an tsaro. Idan ka kalla yana cikin mutanen da sojojin Najeriya suke nema ido buɗe saboda addaba da fitinar da yake yi na kai munanan harare.
Manir Firagirki kenan, wani ɗan jarida mai binciken kwakwaf a harkokin tsaro a Najeriya. To a jihar
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.